Ni dan Niger Delta ne, am Urhobo by tribe, amma haihuwan Arewa. A haife ni a Zaria, na yi primary school a Zaria. Ba a haife ni haka ba. Ina shekara 6 zuwa 7, so na tsinci kaina yadda na tsinci kaina a yau. Ni ba na ganin nakasa na, saboda da alamu zai nuna muku cewa lallai ni ba zan ga nakasa na ba. Da kuka zo ai kun ga irin mutane suke kewaye da ni, ba masu nakasa ba ne. Mu lokacin da muka taso, shekara mu ce shekara 30 baya, in ban yi kuskure ba, in ka lura za ka ga babu bambancin addini, babu wancan dan uwana ne, wancan ba dan uwana ba ne. Mutanen suke kewaye da ni gaba ɗaya musulmai ne. Inda nake cin abinci gidan musulmai ne. Tsarin rayuwa na babu bambanci. Tsarin rayuwa na, buri na shine community din da suka sa na kai matakin da nake a yau, to su ma ya zan yi payback shine su ma in taimaka musu. Shine dalilin kaga bangare na, mu ba mu da bambanci na addini, kowa ɗaya ne. Yanzu magana nake ma shine yara kai wanda suke nan hayin banki ma, wanda suke nan anguwan da nake, da suke irin wannan sana'a, idan bai zama yaro na direct ba, to zai zama jika na ne. Idan baka koya a wurina ba, to ka koya a wurin wanda na koya ma. So kaga ba za a iya kirga su ba. Yanzu kuma da muke nan zaka muna magana, ina aiki akan roughly, ina aiki akan 18 people. Kuma inda na ƙara jin daɗi, nake ƙara gode ma Allah, sai na Allah ya sa cikin wannan 18 people da nake aiki a kansu akwai mutum mai bukata na musamman. To yakan sa in ji daɗi, abinda aka yi min ni ma ina yi ma wasu. To maganan gaskiya, ba ƙaramin murna nake yi ba.
Daga lokacin da na fara aiki a nan, ina dan zuwa wucewa ne ma, ina gani yadda ake yin aiki a wurin, sai daga ina da sha'awar na ya aikin, duk da dai ba asalin aikin da nake yi ba kenan. Da ina aikin gareji ne. Daga baya kuma sai naga kaman aikin takalmin zai fi min akan aikin garejin da nake yi. Gaskiya na koya aikin, alhamdulillah ma yanzu an riga an mun freedom ma ga baki daya. Na iya iya abin da na iya. Mutum kadan kana ganin wannan ba addinin ku ɗaya da shi ba, ka ce ba za ka iya zuwa ka yi aiki a ƙarƙashin shi ba saboda kun samu bambancin addini, to zai iya rike kama kamar yadda wanda ma kuke addini ɗaya bai ma rike kama ba.
Ai riban shine ba in gina gidaje, manyan gidaje ba, ba hau motoci, manyan motoci ba. In Allah ya ɗauki raina, da me za a tuna da ni? Da manyan gidajen nan ne koko da motocin nan ne? Amma duk lokacin da ka ɗauko takalmi, za ka ce, "Allah ya ji kan wane, wane shine silana, wane shine dalilin in zama kaza." So ai kuwa ka ga na ci riba. So idan Allah zai taimake mu, shine nan gaba buri na cewa a samu enough capital da kayan aiki. To ina tabbatar ma yaran da na koyar, ba ma sai sun je wani wuri sun aiki ba, ba sai sun fita waje ba. Duk wata buri na ga cewa duk wata ina biyan ma'aikata na. So amma yanzu ba mu kai wannan matakin ba saboda koyarwa muke yi. So duk wanda aka koya kuma aka koyar, aka bashi certificate, sai ya tafi, saboda ba mu kai matakin cewa mun holding wannan ba ya zama muna kamfani wanda za mu rike ma'aikata. A'a, muna yi takalman mu ya fita a Turai ba wanda muna dai buri, muna sa rai cewa in dai Allah bai ɗauki ranmu ba, za mu kai wannan matakin.